Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na takardun makon Shehu radiyallahu anhu wanda aka gabatar a garin Kano, a masallacin Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu anhu wanda yake ƙofar mata, babban ɗakin taro na masallacin kenan, wanda muna wato rana ta huɗu kenan, rana ta uku kai ko? Yauwa, rana ta uku. Shi ma mun yi typing error ɗazu. Takardar da muka gama yanzu mun yi typing error, muka sa Imam Munir ne ya gabatar. To manta ba mu lura mun tunda mun riga mun faɗa a baki cewa Dr. Umar Kani ne, ashe observation ɗin da ɗan uwa Saidi Muhammad Bello yake mana kenan, cewan ni na yi tunanin ba Dr. Kanin ne ya abun nan ba. To Dr. Kani shi ya gabatar kuma shi ne ya rubuta. To ɗazu mun sa Imam Munir Koza, wato jiya mun yi takardar Imam Munir Koza ne, to shine ba mu goge sunan ba muka bar shi a, amma dai already an riga an gyara. Kuma ƴan uwa muna jin daɗi bibiyar da ake mana, kuma muna maraba da dukkan wani observations da za a yi a cikin comment section, ko kuma a kira mu ma a gaya mana ko wani shawari insha Allah Tabaraka wa ta'ala, ko wani abu da aka ji mun faɗa ba daidai ba, muna maraba da wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya bar soyayya. So yanzu takardar da take gaban mu takarda ce muhimmiya gaskiya. Takarda ce tana daga cikin manyan takardu wanda aka gabatar, kuma wadda ta samu wato muraja'a mai kyau daga wanda ya gabatar da ita, wato Dr. Shehu Balarabe Gusau. Gaskiyar magana tana daga cikin mafi wato ɗaukakar takardu wanda aka gabatar aka rubuta a wannan topic ɗin mai girma. Wato unwan shine muraja'ar littafin Al-Ifriqiya lil Ifriqiyin na Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Yawwa, muraja'ar wannan littafin Al-Ifriqiya lil Ifriqiyin. Babu shakka wato akwai wato nukuɗoɗi muhimmai guda takwas wanda Dakta ya fitar, wanda gaskiya nukuɗoɗi ne hassasai ƙwarai da gaske. Zaka ji, zaka yi shauƙi na a ce ka halarci wannan takarda insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma ga ta a gabanmu, shine kamar yadda aka ce muraja'atu kitab al-Ifriqiya lil Ifriqiyin na Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. To Shehu Dakta ya fara da muƙaddima, Fatiha, salatul Fati, sannan kuma ya himmata shehi ihdiri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nazaratin taqdi lana bi zafari. Kaji wata nuska, yawa wata nuska, wata kuma ruwayar. To bayan haka yayi sallama, sannan ya gaisa da ƴan uwa, sannan ya bayyana irin farin cikin da yake da shi na wannan haɗuwa a cikin Allah, wadda soyayya dan Allah ta haɗa, kuma an san falalar wannan abotaka da soyayya ta dan Allah, kamar yadda Qur'ani ya nuna al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin ko. To ya yi shimfiɗa da wannan. Bayan nan kuma sai ya bayyana menene abin da za a tattauna a kai, ya ce shine gabatar da littafin Afirikiya lil Ifriqiyin. Ya ce a wannan majalis an tattauna ƙwarai kan alaƙar Shehu radiyallahu anhu da wannan daula ta Najeriya da yankokinta a muhadarori da suka wuce, kamar yadda alwa'ayu siyasi an faɗa, maganan maudu'in Malam Munir, duka an yi magana akan wannan. Kamar yadda aka yi magana kan shaksiyar Shehu Ibrahim da irin afkar ɗinsa da ƙoƙarinsa a Fagage daban-daban. Sai ce to kuma yana da kyau a yi magana kan alaƙarsa da wannan ƙarar samra ɗin, wato magana kan ƙarar samra. An ce ƙarar samra ana nufin Afirkiya kenan, wadda shehun ya halarce ta ita Afirkan gaba ɗayanta, da kuma irin ƙoƙarinsa wanda ya bayar wajen ‘yanto Afirka saboda san da yake wa Afirka da kuma ba ta kariya da yake bayar da ahalin Afirka kariya gaba ɗaya. So da haka ya ce sannan a nan a wannan littafi muna cikin yin magana ne kan ‘yanto Afirka daga hannun ‘yan mulkin mallaka wanda suka bautar da ita, suka mamaye dukiyarta, suka mamaye girman ahalinta. To da Allah ya so kawo ƙarshen wannan mulki nasu na zalunci na mulkin mallaka, sai Allah ya kawo wasu mazaje wanda suka tsaya kai da fata wajen neman waɗannan turawa su bar Afirka ta kowane sashi, har aka samu wannan manufa ta cika. Saboda haka wannan ƙoƙari ya zamo ya fara bayyana a fili, wato 'ya'yan Afirka sun fara samun 'yanci, saboda haka sun fara amsa duk wasu barazanoni da suke fuskanta daga waɗancan mutane. Saboda haka daga cikinsu musulmi da wanda ma ba musulmi ba, sai ya zama an samu hadafi ƙwaya ɗaya, duk an haɗu da musulmi da ba musulmi ba, hadafi ƙwaya ɗaya ne, shine Afirka da 'yan Afirka su 'yantu daga bauta mulkin mallaka da ake musu daga farar fata ɗin nan, don kowace ƙasa ta samu 'yancin wato gogayya da haƙoƙinta na society, da haƙoƙinta na politics, da haƙoƙinta na economic, wato tattalin arziki da siyasa, bari dai har ma tsaro. Yawwa, saboda haka duk da dai lamarin nan ya ƙuntata wa su Kiristoci, domin suka ga cewa in aka yi 'yancin nan, musulmi kuma su ne suke da rinjaye a wannan fagen. Ka lura, kaga musulmi za su karɓe mulki da shauransu. Wannan ya motsa musu wato dagina, wato suka kulle kwafe a cikin ƙirajensu ta yadda za su hana a samu wannan 'yancin. Saboda haka idan dai ba lamari ne zai koma gurinsu, in dai ba gunsu zai koma ba, to gwanda sun gwammace a ci gaba da wannan bautar. Saboda me? Saboda ai su masu musu mulkin mallakan nan dama addinin su ɗaya, ba su da matsala. Saboda haka kisis ɗinsu, malamin fadansu kenan, ya tashi a Dakar don ya jarraba wannan fikira, ya yi ƙoƙari fa fakkara wa ƙaddara fa qutila kaifa qaddara thumma nazar thumma abasa wa basar thumma adbara wastakbar. Eh, wannan ai iktibasi mai kyau. Saboda haka ya ce wato so ake yi Europe su bar Afirka dan a samu ɗawa'ibu shu'iyya su shugabance ta, wato shu'u a gurguzu kenan ko kuwa musulmi. Saboda haka wannan lamari ne da yake dab da faruwa, ba su da wata dabara a hannunsu da za su iya dakatar da hakan. Sai ya haɗu yana ta wato shi wannan kisis fada ɗin ya haɗu yana ta wato kururuwa, yana neman taimako da wanda suka ƙasƙanta shi, yana neman taimako a gunsu, suka bautar da shi cewa yanzu Afirka za ta tafi hannun musulmi ko zuwa gurguzu. Saboda haka aka yi ta wannan tattaunawa. Su kuma kaga wani timbe wasu tayyarat ɗin, ga faɗan da ake yi da su masu mulkin mallakar, yanzu kuma gashi an sami wani kuma wanda yake ɗan cikin Afirkan ne kuma wanda zai raba kan wannan da'awar. Da haka dai ita wannan takarda Dakta ya ce ta tattauna kan abubuwa guda takwas. Na farko, alaƙar Shehu da Afirka, ɗan tarihin haka. Na biyu, sababin yin ita wannan maƙala ta Afirikiya lil Ifriqiyin. Na uku, sunan littafin ma da aka sa masa wannan sunan. Na huɗu, wato ɗan ƙanƙanin lokacin da Shehu ya rubuta wannan raddi. Na biyar kuma shine highlight ɗin littafin, yauwa a fito a haska wa mutane abin da littafin ya ƙunsa. Na shida, isharori wato masu zurfi wanda Shehu ya amfani da su wajen yin wannan raddi. Na bakwai, wato informations, wato bayanai na wayewa wanda suke gamammu wanda ta gangaro cikin wannan maƙala. Na takwas, tasirin da ita wannan maƙala ta yi, sai kuma kulasar abin da wannan maƙala ta ƙunsa, sai kuma khatima kenan. To ya fara da ita khalfiyar tarihiya ɗin, alaƙar Shehu da Afirka.
Shi ma wani abu ne da mun tattauna shi ko? Shehu radiyallahu anhu dai wato ba a ji a ciki a dunkule abin da shi Dakta yake so ya faɗa cewar wato ba a sami tarihi bai ji labarin wani malami a Afirka, kai ba ma malami a Afirka ko wata shaksiya kan ma a ce malami, wato wani mutum da ya tsaya ya kewaya gaba ɗayan Afirka, ya haɗu da shugabanni da malamai da 'yan kasuwa da duk mutanen Afirka don ya tattauna da su akan ci gaban Afirka da yankokin Afirka ba, ya yi aiki cikin ƙarfafa alaƙoƙi tsakanin ƙasashen, ya yi ƙoƙari wajen 'yanto ta daga cikin abubuwan da suka hana ta ci gaba da haɓaka, ya juyo da ita ga barin duk abin da yake taɓa girmanta, ya kuma zai zaburar da wato ci gabanta. Ya ce ban ba ji tarihi bai ji kamar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Saboda haka yana daga cikin mafi bayyanar ƙoƙarin da ya yi Shehu radiyallahu anhu a Senegal da wajen Senegal shine tsayawa wajen haɗa kan musulmi da haɗa kan kalmar musulmi da kuma haɗin kan Afirka da kuma haɗin kan Larabawa da haɗin kan wato Maghribul Arabi. Hadafinsa duk a cikin wannan shine wato a samu haɗin kai tsakanin jama'un musulmi wanda wato za ta tabbatar da ƙarfin wato addinin musulunci a wannan yankuna, da kuma takwinin wato wahada shamila ta al'umma musulunci. Saboda haka wasiƙar da ya rubuta a Jamal Abdul Nasir ta isa misali akan wannan, yadda yake ce masa ka tafi ya kai wannan buri wanda yake mai haske a ka tafi ala barakatillah, ka zamo da'iya wanda yake mai ikhlasi zuwa wata wato wasu ƙaumiya wadda take lamunce ƙarfi da buwaya, take dawo da aminci da haɗe manufa gabanin haɗe sahu, kuma zuwa taimakekeniya akan aikin alheri da tsoron Allah. Haka wasiƙar Shehu da ya rubuta wa Jamal Abdul Nasir, haka wasiƙar da Shehu ya turo wa malaman Najeriya, ita ma ya nuna musu wato dole ne a samu haɗin kan Afirka dan wato taimakekeniya tsakanin ƙasashen Afirka yi sauƙi, kuma taimakekeniyar nan ta zamo ta haifar da ɗa mai ido. Da haka ne Shehu radiyallahu anhu ya tsaya da aiki tukuru wajen tabbatar da zaman lafiya da aminci a gaba ɗayan ƙasashen Larabawa da Afirka. Ya yi ƙoƙari wajen gyara duk abin da ya ɓaci na daga alaƙoƙi tsakanin ƙasashen Afirka ta hanyar tattaunawa da hanyar tura wasiƙu tsakaninsa da shugabannin ƙasashen Afirka. Daga nan, daga misalin haka, yadda Shehu ya ƙoƙari wajen haɗa kan shugabannin Afirka, misali haɗa kan Mauritania da Morocco a 1961, yadda da alaƙa tsakanin Mauritania da Morocco gaskiya tana kan yadda ba haka ake so ba. Shashin faɗinsa da ya ga shugaban Mauritania a wannan lokaci, wato Al-Mukhtar Waladu Dada ko, a wata wasiƙa da ya tura masa ya ce kuntu atamanna wa lam azal an arakum fi mawkibil ifriqiyyin al-ahrar wa bil akhassi al-maghrib wal jami'a al-arabiyya. Na'am, atamanna bal as'afi taqrib bayna Mauritania wal Maghrib. Kaga ina fata, ina ƙoƙari yadda zan ga an samu kusanci tsakanin Mauritania da Morocco. Ya ce kuma ina da waladayya minar ra'is Nkrumah, wato shugaban Ghana kenan, ina da labari alkhabarul yaqin, saka wato labari mai yanke daga shi Nkrumah. Yace aqida ta shine babu wata mushkila da za ta hana a samu warwara komai lalacewar da ta yi. Allah ya san niyyata a wannan ƙoƙari da nake yi. Sannan wato gudunmawar Shehu radiyallahu anhu ta shigo har alaƙar Najeriya da Ghana. Da an san Ghana da ake ta rigimar nan, Ghana must go, ba daga nan aka samo tarihin Ghana must go ba, rigimar da aka yi. To Shehu radiyallahu anhu ya yi ƙoƙari wajen ɗinke ɓarakar da take tsakanin Ghana da Najeriya, Shehu ya tura wasiƙa zuwa ga Ahmadu Bello, shine Sardaunan Sokoto ko? Shine shugaban haɗin kan Najeriya a wannan lokaci. Shehu ya tabbatar masa cewa Nkrumah yana son Sardauna. Yawwa, yana son yukinnu lahu kullu mahabbatin wa taqdirin. Saboda haka wa hadha ma haqqaqahu inda ma qada ayyaman fi Ghana bi da'awatin min ra'isa. Da haka ya Shehu ya a ƙarshen wasiƙar ya ce yana so a ƙulla alaƙa mai ƙarfi tsakanin shugabannin guda biyu. Irin wannan abin da Shehu radiyallahu anhu ya karɓa daga gayyata daga shugaban ƙasar Chadi yana nufin cewa Shehu ya shiga tsakaninsu, wato ita hukumar Chadi kenan da jam'iyyatul musulmi. Sai dai kafin Shehu ya gabata kuma sai ya zama da ita hukumar Chadi ta yanke alaƙa da ita wannan jam'iyya ta musulunci. Har shugaban Senegal ya ce da Shehu radiyallahu anhu, wato Senghor kenan, ina itikadin cewa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu zai iya shiga da an bashi sai ya kawo ƙarshen wannan. Shugaban Senegal ya shaida ya ce da sun bashi sai ya kawo wannan ƙarshen wannan gabar, da sun bashi ya shiga. So Shehu radiyallahu anhu ya yi nasara wajen ɗabbaka haɗa kan al'umma a zawiyarsa ta hanyar zaman lafiya. Bai taɓa riƙar wata kafa ta yaƙeƙeniya ko yin juyin mulki ko fito na fito da shugabanci na sarauta ko shugabanci na mulki, bai taɓa wannan ba. Da haka ƙabilun Afirka sun taru a gurinsa daban-daban, ko da kuwa ƙabilun nan ana ga maciji, amma faida ta haɗa su ƙarƙashin Shehu Ibrahim. Saboda haka ya haɗa su kan kalmar Allah wadda ita ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. In ka je gaban Shehu zaka tadda Balarabe, Bahaushe, Nyamuri, Bayerabe, Bafulatani, ɗan ƙasa, yaruka daban-daban sun haɗu gabansa, duka suna son juna. Kuma maulidi da ake gabatarwa na Shehu Ibrahim a ƙasashen Afirka yanzu khairu misalin ala zalika, wanda yake haɗa ƙabilu daban-daban. Ya gwada yadda Shehu ya yi nasara wajen haɗa kan al'umma, yaruka daban-daban, ƙabilu daban-daban, matakai daban-daban daban-daban, wanda Shehu radiyallahu anhu ya yi amfani da su. Shehu radiyallahu anhu tabbas ya ƙarfafa harkar wato 'yancin nan, da kuma ya jagoranci harkar 'yancin nan na Afirka da kuma alamul Islami ƙarfafawa kai tsaye radiyallahu anhu. Da haka Shehu radiyallahu anhu ya kira zuwa a samu hurriyatu tafkir, har dai yawan mutane suka yi itibarinsa, wato suka yi izina cewa Shehu radiyallahu yana daga cikin jagororin kawo gyara da 'yanta Afirka ta yamma. Duk da cewar mafi yawan jagororin ɗawa'if na addini mafiya shine mafi shaharar su kai, kuma shine mafi yawan su mabiya, amma duk da haka kuma Shehu radiyallahu ya kasance mai naƙadin shashin matsayan malamai na addini na daga ƙadiyoyi na ƙasa, saboda rashin buɗewarsu akan hadara da ta zo ci gaba, wato rashin wayewarsu. Shehu ya ta fito na fito da su akan rashin wayewa, to ana ta fama ma asibiti ba sa zuwa, suna ganin ka je asibiti ma kafirci ne, ka kai makaranta boko a lokacin nan kafirci ne da sauransu. Shehu ya ta faɗa da irin wannan, sa karatun Qur'ani a rediyo kaza kaza. Saboda haka Shehu ya yi fama da irin wannan al'amari lokacin da yake kuma gashi abin da ya fi kamata a shagala da shi a wannan lokacin shine su waɗannan 'yan mulkin mallaka. To kuma nan aka zo yake ta fama da malamai akan ƙadiyya irin ta ƙabalu da sadali, irin ƙadiyar rediyo, irin ƙadiyar zuwa asibiti, kai yara makaranta. Shehu yana ta fama da wannan, ga abin da ya kamata a mai da hankali, amma kuma ya zamana an zo ana ta fama da irin waɗannan matsaltsalu a wannan lokaci. Saboda haka harkar Shehu radiyallahu anhu motsawarta ya tabbata cikin wani lokaci ɗan kaɗan tsakanin 1948 da farawan 1950, wanda Shehu radiyallahu anhu aka samu nasarar cewar aka fara samun 'yancin nan, ƙasashen Afirka suka fara samun 'yanci tafe-tafe, wannan ƙasa ta samu 'yanci, wannan ƙasa ta sami 'yanci. Saboda haka Shehu radiyallahu anhu tasirinsa ya yi tasiri a Najeriya da Ghana da Gambia a 'yan shekaru ɗan kaɗan, radiyallahu anhu, wanda ya kawo ƙarshen wato Faransiyawa da Birtaniyawa, Ingila da Faransa kenan, Allah ya ƙara masa yadda. To kuma sai ya tafi nukuɗa ta biyu, wato menene asbab ɗin ita wannan maƙala ta Afirkiya lil Ifriqiyina Sharif, zaka kalle ta kuma tasmiyatul kitab.
Ya ce babbar kuɗa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu dangane da gabatar da ko muwajahar Muwajahar su wanda suke mulkin mallaka shine rayuwa wadda take ta zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sai dai wato Shehu radiyallahu anhu tunda yana duk da yana zaune da su lafiya ƙalau ɗin, sai dai yana ganin samun 'yancin Shehu radiyallahu anhu ta ɓangaren tunani shine ya sa Shehu radiyallahu anhu ya rubuta wannan littafin. Bayan an samu khiɗabi wanda bayan kiɗabi wanda yake daga babban su waɗanda suka yi mulkin mallakar daga Dakar, wanda kiɗabi ne ya aiko shi wanda yana taɓa martaban musulunci sosai, wanda Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ɗauki mauƙifi wanda yake mu'aradantar wannan kiɗabin da aka turo, wanda kiɗabi ne daman wanda ake kare su masu mulkin mallaka da shi mulkin mallakar, wanda jaridar Faransa ta rubuta shi a shekarar wannan 1959, 18 ga watan 12, wanda a cikinsa yana cewa alƙaitu kalmatin tu'addi ila saura, na faɗi wasu kalmomi wanda za su iya bayuwa zuwa a yi a tada hargitsi ko a yi juyin juya hali, min ajli haƙƙi sha'abi, saboda wato ainihin haƙƙi na ƙasa, fi idadi nafsihi bi nafsihi, dan wato samar da kansa da kansa, wa haqqahu fil istiqlali, da kuma haƙƙinsa a mulkin mallaka, wa gairi zalika, da wani wannan. Sannan babu wani abu wanda zai sa Rasha da Sin su dinga shiga Afirka yi rana bayan rana, wanda mulkin Afirka kusan haƙƙi ne wanda yake kan su waɗanda suke 'yan Afirka. To wannan takarda da aka rubuto ita ce wadda Shehu radiyallahu anhu ya mata raddi a taƙaice, wanda Shehu radiyallahu anhu yana zaune lafiya da su masu mulkin mallakan, amma saboda Shehu radiyallahu anhu yana da fikirar cewa idan ba a samu wannan 'yancin ba za a ci gaba da bautuwa, shi yasa sai ya rubuta wannan takardar. To Shehu radiyallahu anhu ya sa wannan takardar, ya sa mata suna Al-Afriqiya ila al-Afriqiyin, Al-Afriqiya ila al-Afriqiyin. Sannan bayan wannan sai aka samu suna na biyu wanda shine ake kiranta da ita a yanzu, shine Al-Afriqiya lil Afriqiyin. Ya ce suna na farko, kamar yadda Sheikh Barhama Job ya faɗa a muƙaddimar littafin, an samo shi ne daga risala ta farko, ai risalar da Shehu radiyallahu anhu ya mata raddi, wadda ta zo da siga ta tambaya, wadda ana cewa a sunan risalar shine ila aina tasiru Afriqiya, wato ina Afirka za ta tafi. Wa zalika inda ma ra'a taqaddum al-muslimina fi aksar duwal Afriqiya ila sufufil awail. An rubuta wannan takardar ne saboda yadda aka ga musulmai suna samun ci gaba, suna zamowa a sahu na farko a ƙasashen Afirka wajen neman a 'yanta ƙasashen nan. Wa aiqana annahum man yatawalla ri'asa ba'da al-infirad, kuma suna ganin cewa idan ya zamo mulkin mallakan ya tafi, musulmai su ne wanda za su zamo shugabanni. Sai suka ji tsoron waɗannan, suka ji tsoro, sannan sai suka yi ƙoƙarin janyo hankalin su turawan mulkin mallaka don su hana samun 'yanci a wannan lokacin, hatta don ta yadda zai zamo yasta'idda gairul muslimina litaslim al-qiyada, dan ya zamo waɗanda ba musulmi ba su zamo su ma sun samu wato ainihin sun shirya dan su ma su karɓi shugabanci. Kai ya zamo iya musulmi ne za su karɓi shugabanci, saboda a yanzu su suka shirya. Shi ne ya fara da wannan tambayar, wadda a ciki yake bayyana cewa ina Afirka za ta zamo, don ya zamo an raba abun, su suna mulki kuma musulmai su ma suna samun mulkin. To wannan ne ya sa Shehu radiyallahu anhu ya amsa wannan takardar tasa da sauƙi cikin nutsuwa, ya kirawo ta da Afirikiya ilal Afriqiyin, ba tare da jayayya ba ko kuma wani ƙarfafawa ko kuma wani ƙarin bayani, don ya zamo kalmar ta isa zuwa hankali na mutanen Afirka. Shi kuma suna na biyu, wanda shi ne ya zamo ya yi galaba a kan na farko, wanda shi ne ya zamo a bakin mutane, dukkanin mutane za ka ji suna Afirikiya lil Afriqiyin, an samo shi ne daga faɗin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a cikin jawabin da yi da kansa a farkon maƙalar, Lokacin da ya wajjahar da maganarsa zuwa Turawa kansu cewa su ba su da haƙƙi akan ko kuma wani manni akan 'yan Afirka, saboda haka su bar musu filinsu su yi mulkin su. Wa zalika li'anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi, saboda Allah subhanahu wa ta'ala shine yake gadar da ƙasa ga wanda ya so, sannan ya ba wa kowane ɗan ɓangare haƙƙi na su yi shugabancin su, su yi jagorancin su. Saboda haka mu 'yan Afirka ne, wa nahnu qaumu Afirikiya, kuma Afirka tamu ce, wa nahnu qaumu Afirikiya fa Afirikiya lana. Saboda haka daga nan ne aka samo Afirikiya lil Afriqiyin. Ina ganin wannan shine yayi jawabi mai yawa, amma dai waɗannan sunayen guda biyu, daga na farko shine wanda Shehu Ibrahim ya fara sawa, al-Afriqiya ila al-Afriqiyin. Na biyu kuma shine al-Afriqiya lil Afriqiyin, wanda yanzu ake amfani da shi, an samo shi daga jawabin Shehu. Wannan shine a taƙaice sababin da yasa aka rubuta littafin da kuma sunan littafin.
To alhamdulillah, sai nukuɗa ta gaba, ita ce ita ma za mu bi ta a lakase saboda lokaci. Wato yauwa, fataratul wajiza allati kataba Shehu radda fiha. Wato mujalla ta Faransa ta Kirista ta rubuta zancen wani mutum da ake ce masa ko Lafifa, sunan mutum ne, to ban san yadda ake karanta sunan ba, Dakta bai wasalce mana ba, amma dai idan da gyara ƴan uwa sai su gyara mana. Wato shi wani banasare ne ake ce masa Lafifa. To sai jaridar Faransa ta rubuta wata magana tasa a 18 ga watan 12 1959. Kuma wannan magana tasa ta yaɗu tsakanin garuruwa a lokaci ɗan ƙanƙani. Saboda haka bayan kwana 17 da sakin wannan jaridar, wato 5 ga watan 1 kenan 1960, to sai Shehu ya yi raddin wannan maƙalar. Shine kuma raddin Shehu ya yaɗu, shi ma mafi yaɗuwa. To Shehu ya wannan raddin na Al'afriqiya sai ya zama na ya kawaitar da wannan fada ɗin. Yau kuma zukatan muminai suka yi sanyi da wannan raddin da Shehu ya yi. Raddi Shehu ya yi wa wani fada da ake ce masa Lafifa da ya yi nashari, za mu ji abin da ya faɗa. Wato shi shine a nukuɗa ta biyar, ardul kitab kenan. Shi wannan Lafifa ɗin shi ne wanda yake ganin cewar yanzu fa musulmi su ne suke da yawa a wannan yanki namu. Idan aka yi ba mu 'yancin nan fa, to fa mulki zai da hannunsu. Su kuma waɗannan masu mulkin mallakan nan, ko kuma in suka ko shuyu'iyya Rasha kenan, su kuma waɗannan masu mulkin mallakan nan ai ma kiristoci ne, ƴan uwanmu ne kiristoci, to gwanda ma su ci gaba da yi akan mu a ce amma samu mulkin mallakan nan kaza kaza. Yi wata magana sa wadda ita ce ga ta nan: al'ummalul masakin wal fallahun al ba'isun yadfa'una ad-dara'ib al mutazayida wa rubanul kusala al baddalun tuwaffiru amwalahum lahum hatta anna li kulli wahidin minhum akthara mimma inda alf muwadin min abna'i sha'b. To yayi wannan maganar, ita ce Shehu radiyallahu anhu yayi ya bayyana raddinsa a kanta. To a cikin wannan littafin, to akwai ishara latifiya da Shehu ya amfani da ita wajen raddin nan, ita ce faɗin sa fa fi kulli hayyin banu sa'ad, fa fi kulli hayyin banu sa'ad. Wato Shehu yana nuna zuwa wannan munafikin fada ɗin Lafifa, bayan an haɗu cewar za a haɗe kai a ƙwace mulkin nan daga su 'yan mulkin mallaka, shi kuma daga baya ya zo ya ware zai shigo da wata munafunci, ya shigo da to wannan kalmar ta fi kulli hayyin banu sa'ad tana daga cikin wato isharori latifai da Shehu ya amfani da wanda Shehu bai cika muwajaha wai za a yi raddi a kamo sunanka a taɓa ka ai waye, Shehu ba bai cika wannan usulubin ba. To sai aka aje wannan ibarar ana ishara zuwa wannan da kuma isharori wanda Shehu radiyallahu anhu ya amfani da su na baitoci na waƙa wanda ya dinga ɗauka, kamar dai a ce tawzifut turas, ya aiwatar da turasi adabi, ya yi hidima gare shi, don ita kanta mafiya kulle yayin banu sa'ad ai kaga ɗauko ta yayi tawzifin ta. To da shauran akwai misalai da yawa wanda ya kawo wanda Shehu radiyallahu anhu yayi, kamar maganar walbadi aslam da maganar wa in ta'udu na ud, ka gane, wa ilan tuguni an kun fi atukum.
Ganin duk akwai tauzifi, abin da ake ce masa intertextuality, wato tanas kenan. To sannan abu na bakwai, wato akwai ma'alumat as-saqafiyya al'amma wadda ta gangaro a cikin ita wannan maƙalar. Wato alal aƙalli ka san Shehu gwani ne wajen saƙafa, wato yana da saƙafa mai yawa, iliminsa na adabin Larabci, iliminsa na addini da fannonin ilimin addini, gwanancewarsa ta sanin rayuwa, sanin siyasar duniya, yawwa, to sanin kuma yadda harkar mulki na duniya da siyasar duniya take, ya za a yi mu'amala da su waɗannan musta'amir da ka san Shehu ya tamatta bisa kafa aliya. Da haka shi yasa ka ji yana cewa innana abna'u afriqiya wa amaluna an nuharrira waɗanana wa nahkumahu ta tahaqqaqa fiya amalana. Yawwa, mu 'yan Afirka ne, burin mu mu 'yanta ƙasar mu, mu kuma shugabanci ƙasar mu don burukan mu su cika, addinin mu ya tabbata matabbata mai kyau. Wannan yana gwada maka irin gwaninta Shehu da sakafarsa. To kuma tasirin ita wannan magana, kaga a ɗan baya kaɗan yayi magana cewar ita ce nukuda ta takwas ta ƙarshe, yayi magana cewar an yi ta yaɗu domin waccan maganar da shi Lafifa yayi, in mun karanta sunan daidai, wancan fada ɗin ta ya mutsa hazo, ta bakanta musulmi, amma Shehu radiyallahu da ya wannan ta shiga ko ina, kuma Shehu ya kawaitar da wancan fada, ya kawaitar da misalansa. Bayan wannan takarda da Shehu ya rubuta ba a ƙara jin wata magana ba. Yauwa, saboda haka ya ce a matattarin zance Shehu radiyallahu anhu ya fara wannan makala da godewa Allah da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ambaton ayoyin Alqur'ani wanda yake tabbatar da zukatan muminai. Sannan ya ambata gaba ɗayan ni'imomin Allah, ni'imomi na Allah ne, daga Allah suke. Da haka Turawa ba su isa su zo su cika mana kuri ko su ce su suka yi mana kaza suka yi mana. Walaysa li ahadin mannu ala ahadin, ba wani ɗaya da zai wa ɗaya gori, Allah ne. Da haka daga cikin falalar shine Allah shi ya tsaga mana ƙasar nan, ba wani ne ya zo ya tsaga mana ita ba. Kuma sannan Shehu ya tabbatarwa da mutanen cewa waɗana ita ƙasa haƙƙi ne na ahalinta, mu mutanen Afirka ne, Afirka tamu ne. Yawwa, duk wata ƙasa 'yan ƙasar su shugabance ta. Saboda haka bai yiwu ga kowace fuska mu rabu da ƙasarmu maɗaukakiya mu baro wasu su zo su zaune mana ita ba. A dole dai mu aiki da ƙoƙari da dacewa don mu tabbatar da a aikace cewar mu ne ahali na jagorancin ƙasarmu ta Afirka. Sannan Shehu ya yi zantar akan bisharori wadda Allah ya tabbatar gare mu a cikin wannan. Saboda haka da zuwa ƙarshen abin da Dakta ya faɗa saboda lokaci, sannan kuma ya kawo khatima gode wa Allah, sannan da yin addu'a ga Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, Allah ya saka masa da alheri mai yawa na abin da ya tsaya da shi na taimakon musulmi da musulunci da kuma Afirka da 'yan Afirka. Ya ce muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dawo mana da zaman lafiya da aminci da adalci a society a cikin gaba ɗayan Afirka da Najeriya a bisa fuskar keɓantuwa. Sannan kuma muna ƙara kururuwa a wannan matsaya ga shugabanni na daga shugaban ƙasa da jagorori da gwamnoni da malamai da 'yan kasuwa da duk wanda ya mallaki wata kuwa ta kuɗi ko ta ma'ana, to ya aiki, mu aiki gaba ɗaya hannu ƙwaya ɗaya don mu fitar da hasaken wannan yanki namu na Afirka a wato wannan sabon lokaci. Domin lallai akwai haske a Afirka wanda idan ya haska, wato shauran dukkan garuruwa za su haskaka. Allah Tabaraka wa Ta'ala da baiwarsa da falalarsa ya tanadar wa wannan yanki, ya tanadar mata tanadi na musamman wanda wannan tanadin zai sa ta iya tsayawa ta jure wa duk wasu challenges. Yawwa, daga cikin tanadin da Allah ya wa wannan yanki namu na ni'imomi shine masahata, yau faɗinta, duwatsunta, audiyata, a kogun ramukan wannan ɗinta, kwarurrukanta, tekunanta, taskokinta na ƙasa, ƙasarta ta noma da abubuwan da ake tabbatarwa a cikinta na arziki da yankunanta, yarurrukanta, irin ginin jikinmu ma Allah ya mana na musamman, alhamdulillah. Launin fatanmu ma da kwanya mai kyau da azanci, duk wannan yana nuna cewar Afirka za ta iya tsayawa ta jajirce ta ɗauki duk wani nauye-nauye, ta fifici ma wanda ba ita ba. Saboda haka amma dole ne sai mun haɗu mun yi aiki tare. Yauwa, daga cikin kamar yadda jagororin da suka gabace mu suka yi, wanda daga cikin su wannan shehi mai girma, jagora mai hankali, Shehu mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu wa ardahu annabi wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Saboda haka sai kuma ya ambata masadir iyalil Lil ila al, kuma ya yi amfani da Muntadal Fasih, wato maktaba islamiyya kenan. Ya yi amfani da littafin Kitabul Haiwan na Jaiz, ya yi amfani da Jawahir Rasail na Bolan Mushawa Bulfati, sai kuma Shaksiyar Shehu Ibrahim, wani littafi ne Shaksiyar su Shehu, na ga ana ta shiya ɗinsa ɗazu. Sai kuma wani littafi Muhadara Muhadir, wato littafi ne Zamanul Ulama ko wanda Usman Khan ya rubuta, lecturer ne a jami'ar Sallo a Senegal, ismul ulum siyasiya, political science kenan. To ya yi amfani da wannan ga ma'lumatun nashar na wannan littafin. So da haka wannan shine abin da ita wannan takarda ta kunsa ta Afirikiya lil mun yi sauri ne saboda magariba ta yi, mun ɗan tsallake abubuwa, amma dai alhamdulillah dakta ya riga dama ya yi talbiyin abubuwa takwas ɗin nan, ko iya su aka faɗa an san menene abin da an jefa haske kan abin da wannan takarda ta kunsa. Ban sani ba Sharif, ko kana da wani abu da aka
Abin da zan faɗa a ƙarshe shine a yadda Shehu radiyallahu anhu a kowane irin yanayi baya manta da musulunci. Kaga ana tafiya ne gaba ɗaya akan yadda 'yan Afirka za su samu 'yanci, sai ya zamo su Kiristoci suna ganin kamar wannan tafiyar da ake yi fa musulmai sun fi yawa. Tunda musulmai suka fi yawa ko in an samu 'yancin nan su za su yi shugabanci. To da wannan sai suka rubuta takarda wadda da takardar suke ƙoƙarin janyo hankalin Turawa akan kar su ba da wannan 'yancin da ake nema. Wanda ita wannan takardar ila aina tasiru Afirikiya, ita Shehu radiyallahu anhu yayi wa raddi, wanda wannan raddin ya faranta ran musulmi ƙwarai da gaske. Ya faranta ran musulmi ƙwarai da gaske saboda ya nuna cewa su ma fa a cikinsu akwai wanda zai iya. Kaga kenan Shehu radiyallahu anhu shehi ne wanda yake wayayye sosai. Kamar yadda daman dakta ya gaya mana cewa sababin da ya sa ya rubuta littafin shine at-tahawwurul fikri da yake da shi. Irin tunanin Shehu radiyallahu anhu, duk da mutum ne mai son zaman lafiya, amma tunda tunaninsa yana ganin cewa idan aka ci gaba da zama a ƙarƙashin waɗannan za a yi ta bautuwa ne, sai ya rubuta littafin, ya shiga cikin wanda suke